Kabewa dai na daga cikin nau'in kayan miya da al'umma ke amfani da su yau da kullum a ƙasar Hausa. Saboda yadda ake yawan amfani da ita, ya sa al'umma da dama suka rungumi kasuwancin ta tsawon lokaci.
Yadda muke wannan kasuwa, mu saya mu saida cikin mutunci. Kuma bayan haka, in mutum ya yi mu tsada, mu ce ba mu saye, in ya yi mu rangwame mu saya. Bayan haka, idan Allah ya yarda da ikon shi muka samu wani abu, kaga sayan abu za mu yi mu kai ma iyalin mu su ji daɗi. Bayan haka, kana ji ko, idan Allah ya yarda da ikon shi, Allah ya ba mu lahiya, gobe in Allah ya yi wata kasuwan muka nufa.
To baba, kamar kai ka kai shekara nawa kana wannan sana'a?
Wannan sana'a na kai 75 da ita. Ina wannan sana'a 73. Kaga dai na sai gonakai, na sai shanu, na sai awaki, na yi ma yara aure cikin mutunci. Ga mu muna ta gurzawa tare da yara ‘'ya'yana da jikokina, muna ta yi cikin mutunci.
Baya ga dattawa da suka kwashe tsawon shekaru suna kasuwancin kabewar, akwai matasa masu tasowa su ma da suka rungumi sana'ar, saboda yadda suka ga iyayensu sun samu alfanu. Hakan ne yasa akwai wasu matasa da suka gaji sana'ar daga iyayensu.
Game da kasuwancin kabewa, mu dai mu gode ma Allah. Da yanzu ni duniya yanzu ba da hangen wata kasuwa kamar wannan kasuwa. Saboda ita na ci na girma, ita ya tashi na ga ana yi, kuma ni ma na ci gaba da yin ta. Domin wannan sana'a gadon ta ne wajen kakana. Don haka yanzu na riƙe ta, ba ni ma kwaɗin wata sana'a. Duk darajar sana'a ka ba da hangen ta wani ke hangi.
To wata karuwa ka samu a wannan sana'a haka riƙe taka?
Eh, na samu karuwa tunda na yi aure, kuma na sayi wurare gonakai, kuma na sayi gida na gini.
Ƙwallon kabewar dai na da mabambantan farashi, ya danganta da wanda mutum ke buƙata ya siya.
Babban ƙwallo muna saida shi ₦600, ƙarami kuma muna saida shi 200. Wancan kuma da in kuma yana daraja, ƙwallo muna saida shi 1,500 in ya yi daraja kenan. In kuma bai yi daraja ba, kamar yanzu yadda mutane sun noma a gidajensu, ana saida shi 500 babban kwama, ƙarami kuma 200, 220 da 50.
Al'umma dai daga sassa daban-daban na jihar Katsina na shiga wannan kasuwa ta Kaita don sayan kabewar, kama daga masu yin sari da ma masu sayan ɗaiɗai su koma gidaje su yi amfani da ita.
Abin da ya kawo nan sayan wannan kabushi na zo. Na waina da miya.
Sana'ar me kike?
Sana'ar waina ce da miya.
To baba, me ake da kabewar in an saya an je gida?
Miya ake yi da ita.
To ya take taimaka miki wajen miya?
Miya, ai a sai guru a gama, a sai manja, duka suna da tattasai na saya.
Akan yi amfani da kabewa dai wajen yin miyar taushe, kuma ana sanya ta a cikin miyar kuka da kuɓewa. Haka kuma rahotanni sun nuna bayan an yanka ta an busar da ita ta zama kauɗa, akan yi amfani da ita ta wani nau'in daban.